Sannan maganar bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya maka: wa ma atakumur rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wani ayan ya ce: fal yahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Wani ayan kuma yake cewa: wa adi'u Allah wa adi'u rasula wahzaru fa in tawallaytum. Ka gani abin da Allah yake faɗa. To kaga bin annabi duka dole ne, sunnan manzon Allah da da'atihi, qul adi'u Allah war rasul wa mahabbatihi, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wa nas ajma'in. Kowanne daga kalmomin nan da malam ya faɗa, tasdiqin annabi, bin annabi, sunnansa, biyayya gare shi, son annabi, duk suna da ayoyi, suna da hadisai. Sai munasahati, yi ma annabi nasiha da kuma karɓar nasiha ga annabi. A cikin hadisin wanda Allah manzo Allah ke cewa addinu an nasiha, wai qalu ya rasulullah, ka ce addini nasiha ne, wa za a ma nasiha? Sai ce Allah, aima lillahi wa li kitabihi, littafin Allah, wa li rasulihi, manzon Allah, wa li a'immatul muslimin, shugabannin musulmi, wa li ammatin, kowa da kowa ma ka masa nasiha. To nasiha ba iri ɗaya ba ne, kowa yana da nashi fassara. Bari mu je akan na manzon Allah. Nasiha ga manzon Allah shine ka gaskata cewa annabi ya idar da Allah ya idar da saƙon da Allah ya idar masa, ya ma annabi nasiha, ba ka zalunce shi ba. Ba wai za ka zo ka ce ma annabi ba ne irin wancan sahabin da aka raba rabo, aka gama rabon dukiya, sai ce ya Rasulullahi, kai adalci. Kaga ya a nan shi a wurin shi yana ma annabi nasiha ne. A ai ba wannan ba nasiha ba ne, ba nasiha ba ne. Ai duk wanda ya gaya wa manzo Allah, shi annabi malam akan gaskiya, harshen shi, wato kamar da ka tambayi generator nan ne, don me aka yi ka? Zai ce ne ya ba da wuta, ko ba haka ba? Ko ka tambayi lasifika nan, don me aka yi ka? Don ya isar da sako. To annabi da shi da gaskiya haka suke, an yi shi ne don gaskiya kawai. Shi yasa wanda suka yi fana'i sai su ce mashi sadiqul masduq. Ba annabi na da gaskiya ba ne, shi ne gaskiya. Masduqun kai ne ake so ka zama masduq. Shi gaskiya ne abin gaskata, to ka zama mai abin gaskata gaskiya. To wannan shine nasiha ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato da kuma girmama shi, girmama manzo Allah. Allah ya faɗi: litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Wannan Qur'ani ya zo da shi. Wa birrihi, da biyayya ga annabi. Kalmar birru alqur'ani ba za ka taɓa jin sa ba sai abin da ya zamo wato biyayyar iyaye. Kaga can Annabi Musa, Annabi Isa da Annabi Zakariya inda suke magana, Annabi Yahaya yana cewa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Nan kuma yana cewa barran bi walidi wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. To saboda haka in ka ji birru, to abin da ya shafi iyaye ne. To me yasa malam ya kawo kalmar birru akan maganar nan annabi? Bayan ka ce tasdiki, ka ce ittiba'i, ka ce ittiba'i sunnati, ka ce da'ati, ka ce mahabbati, ka ce munasahati, ka ce tauqiri, sai ka ce wa birri. Don ka san wa'ancan haƙoƙin an ɗora maka yadda aka ɗora maka bin iyaye, ka bi manzon Allah. Bal ka bi manzon Allah fiye da haka. In babanka kana sallah ya kira ka, kai Musa, ka ce na'am, sallah ka ta ɓaci, kuma ka saɓi Allah, ka saba ma Allah, ka yi magana cikin sallah, ka ɓata sallah. In annabi ya ce maka ya Musa, ka ce kai shiru kana sallah, ka gama sallah sai ka zo kuma manzo Allah sai aka kira ni ina sallah ne, sai ya ce Allah sarki, Allah sarki, wani sallah kuma, wani sallah annabi ya kira ka? Ina ce kana sallah dan ka sadu da wane ne? Wa anta babullahi an yubrin atahu min ghayrika la yadkhulu. To annabi ya kira ka kuma wani sallah? Sallar da take da condition, sai lokaci yayi, sai ka yi tsarki, sai ka fuskanci gabas, sai ka balaga. Shi ko bin annabi fa duk bai da wannan. Wanne ne shortcut? Bin manzon Allah. To in annabi ya kira ka kana sallah ka kyamza, sai a ce sallah ta ɓaci. Wancan ko in ka amsa sallah ta ɓaci, wannan ko in baka amsa ba sallah ta ɓaci. To saboda haka wa birrihi, da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hukumi salati alaihi. Kaga a nan bai adabta, bai ce wasalati alaihi ba. Yan uwa mu gane, bai ce wasalati alaihi ba. Da yin salati ai ce ya ce gaskata annabi, bin sunna annabi, biyayya ga annabi, Son manzon Allah, girmama manzon Allah, biyayya ga manzon Allah. Sai ya ce da hukuncin salati. Da sai ya ce mana da salati akan annabi, sai ya ce hukuncin yin salati akan annabi. Ya ware wannan kenan. Wa taslimi wa ziyarati qabri, domin mutane suna da maganganu da yawa akan wannan, shi yasa malam sai ya ware wannan. Albabul awwal, babi na farko, fi fardil imani bihi. Wannan babi zai mana bayani, zai maka bayani, ya kai dan uwa musulmi mumini, abin da yake wajibi akan ka shine dole ne ka imani da annabi kafin ka zama mumini.
ووجوب طاعته.
Dole ne ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
واتباع سنته.
Dole ne ka bi sunnan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu guda uku da malam ya faɗa, fardul imani bihi, wujubu da'atihi, ittiba'u sunnatihi, wannan duka Qur'ani ya zo da su, hadisi sun zo da su.
إذا تقرر مما قدمناه.
Yace in ya tabbata a cikin abin da ya gabata a kisimi na farko, wato abin da muka tabbatar da cewa annabi annabi ne, shine maganar farko. Ka yadda ma annabi annabi ne, shine maganar farko.
وصحة الرسالة.
Kuma ka yadda cewa shi manzo ne, Allah ne ya aiko shi, ba ya kago ba ne.
وجب الإيمان به.
To in an samu wannan, shi annabi ne, dole ne, wajibi. Kuma ka yadda Allah ya aiko shi, me ya rage maka?
وتصديقه
To wajaba imanu, dole ne ka ba da gaskiya da annabi sallallahu alaihi wasallam.
وتصديقه فيما أتى.
Kuma ka gaskata shi cikin abin da ya zo da shi.
قال الله تعالى.
Allah ta'ala yana cewa:
آمنوا بالله ورسوله.
Wa nurin da zai anzalna. Kaga wannan ayar, wato wani abu ne ya faru. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin suratul A'raf, sai yake cewa inda yake cewa rahmati wasi'at kulli shay'in fasa'aktubuha lil ladzina yattaquna. Kamar sai ka tambayi malamai ka ce wane ne yattaquna? Fasa'aktubuha lil ladzina yattaquna, wane ne yattaquna? Sai ce allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, su ne allazina yattaquna ke. Bayan Allah shi ne yayi bayani da kanshi ma mutane, rahamata zan ba kowa, amma fa ta tabbata ne ga masu tsoron Allah. A nan wurin shi tsoron Allah ya shafi abubuwa da yawa. To a nan wurin sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, su ne yattaquna. Duk abin da ya zo bayan wannan sifofin manzo Allah. Allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fi at-tawrat ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل أولئك هم المفلحون. Bayan Allah ya gama wannan, sai ya ce ma annabi, kai ma ka ya musu haka. Sai ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an alladhi lahu mulku samawati fa aminu billahi wa rasulihi annabiyil ummi. Ka gani ko? Ku ba da gaskiya ga Allah, ni manzon sa ne da annabi wanda yake ba ummi. To saboda haka nan Allah ya gaskatar da cewa bayan ka yarda annabi annabi ne, ka yarda manzo ne, dole ne ka ba da gaskiya da shi.
وقال.
Allah kuma ya ce:
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Wancan ayan fa aminu billahi wa rasulihi yana nuna maka tunda ka yarda annabi annabi ne, ka yarda manzon Allah ne, to dole ka ba da gaskiya da shi. Wannan ayan kuma tana gaya maka cewa ka yadda annabi annabi ne, da bambanci ko? Ka yadda annabi annabi ne, kuma ka yadda manzon Allah ne. Inna arsalnaka ya rasulullahi, mu aiko ka shahidan, zaka zama shaida a wajen annabawa, zaka zama shaida akan al'ummomi, kai zaka yi ma al'ummomi da annabawa shaida. Mu aiko ka shahidan, zaka yi shaida, wa mubashiran, annabta kenan, wa nasira. Wannan su ne na annabta da manzanci.
نعم، لتؤمنوا
Ku kuma mutane, tun da shi ya idar da nashi, mutumin billahi, ku ba da gaskiya da shi, da Allah, wa rasuli, kuma wannan manzon ku ba da gaskiya da shi.
وقال.
Allah kuma ya ce:
آمنوا بالله ورسوله النبي
Ku ba da gaskiya da annabinsa annabi ummi. Wancan fa aminu billahi wa rasulihi wa nurin lazi anzalna ne, wa nurin lazi anzalna wallahu bima ta'maluna khabirun. An gane ko? Wanda yake cikin Suratul Taghabun. Wannan kuma fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi shi ke cikin suratul A'raf. Ismail ya ce har ƙarshen aya, yadda Allah ya bayani har zuwa ƙarshen aya ne.
الإيمان بالنبي محمد صلى الله
Ban gaskiya da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Dole ne.
نعم، واجب. متعين.
Ya zama abin da ya sa ya ce masa, bayan ya ce wajibi ya ce muta'ayyinu. In ka ce wajibin, dole ne a ba da gaskiya da annabi kawai. Har da kai, oho, ni ban sani ba. Kai fa, ni ban sani ba. Kai fa, ni ban sani ba. Dole ne a ba da gaskiya da annabi. Sai ya ce muta'ayyinu. Kai fa, har da kai. Kai fa, har da kai. Kai fa, har da kai. Shi ne muta'ayyinu. Dole ne kowa ya ba da gaskiya da annabi. Eh, dole ne ka ba da gaskiya da manzon Allah.
لا يتم الإيمان إلا به.
Ba za ka zama mumini ba sai da manzon Allah. Tunda mala'ika Jibril ya zo ya ce a hadisin sai na Umar, ko wancan hadisin mai tsawo, a habirni anil islam, a habirni anil iman, a habirni anil isan, a habirni anil sa'a, ko to duk anan kaga ya ba da wannan magana kenan.
ولا يصح الإسلام إلا ما
Kuma ba za ka zama musulmi ba, dole sai ka manzo Allah ya shiga bakinka. Ba za ka zama musulmi ba sai manzo Allah ya zama ka faɗi manzo Allah. Shi imani da islam suna da bambanci. Malam zai mana bayani.
قال الله تعالى: من لم يؤمن بالله ورسوله
Allah ta'ala ya ce: wanda duk bai ba da gaskiya da Allah da manzon Allah ba, to fa ya shirya, wutan sa'ira tana nan mun tattale ta ga kafirai. Kaga hikima a nan, bai ce wa man lam yu'min billahi wa rasulihi fa inna a'tadna lahu azaban sa'iran ba. Wanda ya ki ba da gaskiya da Allah da manzon Allah, me ya kamata ya ce? Mun tattala masa wutan sa'ira. Ko ba haka ya kamata ya ce ba? Sai ya ce a'a, wanda bai ba da gaskiya da Allah da manzo ba, mun tanadan makafirai wutan jahannama. Yanzu abu biyu aka yi shi: an tabbatar masa shi kafiri ne, don kada ya tunanin ya shiga wuta zai fita. Sannan me ya makoman kafirai? Wutan sa'ira. Wannan ya fi fasaha ga bisa a ce duk wanda bai ba da gaskiya da Allah da manzo ba zai shiga wuta. Ai musulmi da yawa za su shiga wuta kuma za su fita, ko ba za su fita ba? Za su fita. An ce ko ƙwayan zarra aka samu na imani a zuciyar bawa, sai ya fita. Kuma abin mamaki, yawa wani hadisi da ke magana da kuke ji, musulmi zai shiga wuta, zai shiga wuta, zai shiga wuta. Yanzu da mutum zai samu rashin lafiya, kansa yana ciwo,